Kari.
To.
Wai ya za a yi ta magana nan kamar cin kwan makauniya ne? Na zata abin nan ya wuce ai.
Makauniya kuma.
Ne makauniya?
A'a, wai makauniya wajen ɓara ƙun a nan take daɗewa.
Wajen yin kurki.
Ina nufin ka kai shi a kurki.
Eh.
Kai in ka kai shi a kurki inda kusa ma ka kafe hannunsa.
A'a, ba ka zai ba.
Bawan Allah ka fi ni auki ka kama shi.
Kama shi bai gaji bai kuje ba. Haba bai gaji.
Sabo mu.
Kaga idan kana zaune da matarka zama yi zama na ba daɗi, to sai ka ƙaro aure.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gida. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gida. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida. Babban gida.
Mu kin san ba ma son irin kowane abinci, mun fi son mai ruwa ruwa.
To ai har da shi a ciki ranka ya daɗe. Bari na ɗauko plate a sama.
Ki je ki ɗauko mana abin zuwa abinci.
An gama.
I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby. Ina kwana?
Lafiya. Sun tashi kenan. Matso da kujerar.
Na tashi tun ɗazu. Wannan yarinyar bata iya gaida mutane ba.
Saboda kai yau ka gaishe ni? Kai yau sharbanka daga gaishe ni Jibrin?
Mantawa nake.
Ita kuma ba ta mantuwa.
Magana ya ce zai yanka ni, Umma.
Ƙyale ta. Ai kai babba ne. Ƙyale ta.
Yawwa.
Ina tare.
Yawwa.
Alhaji na kwana.
Lafiya lau.
Na kwana Alhaji.
Lafiya. Yawwa.
Ku shiga kicin ku je ta zuba muku abincin a can. Ina so mu yi magana. Ku je kicin kowa ya je ya karɓa sai ya tafi da shi ɗakin shi. Ku ce.
Sula dama da motar ka ya fita.
Ina ruwanka da wannan magana kai kuma?
Alhaji, ya na ganka a nan gurin?
Wani ci abinci mana kudan ka samun abu nan.
Ba ma ka da labarin cewa an daina girkin abinci da kai a gidan nan?
Duk wani kwanuka ne da ci abinci ni ba?
Wayannan kwanukan da ka gani na abincinmu ne da ni da 'ya'yana. Saboda na riga na ba da umarni tintini cewa an yanke girki da kai.
To, wani a cikin gidana? Ni na ni ne mai gida ya yanki kawai. Sai ga abin da yake na gurin.
Daga ni sai 'ya'yana saboda mu ne masu gida yanzu.
Ba to shikenan.
Yawwa. Kai ku ai kana da inda kake zuwa ka ci abinci.
Ya rage nan kuma ba ni
Ya rage namu ko ya rage naka?
Shikenan.
Ka je can amaryar taka ta baka, ba dai ka ci abinci a gidan nan ba, an daina girki da kai. Furera, ke kuma ba za ki kawo min kwanukan da zan ci abincin ba ko? Yaya?
Ya.
Ina zuwa?
Zan tafi kasuwa ne. Wani sana'a zan tafi.
Kamar ya wajen sana'a?
Ya kamar ya wajen sana'a. Wajen sana'a zan tafi.
Ai na san inda za ka.
Na san inda zaka. Ba wata kasuwa da zaka gurin waccan figaggiyar tantiriyar da kake kira amarya, ita zaka tafi gurinta, na sani.
To wai Allah da haji haka ake yi? Shi ke mutum ya tafi wajen sana'a sa kenan, sai kuma zan to asara ki so ki damu ko koya.
Kai dai ka faɗi gaskiyarka. Yo asara so nawa aka yi ta? Har ta rai ai an yi kuma an haƙura. Ko?
To ni dai yanzu wajen sana'a ta zan tafi. Kuma babu wani abu da sana'a ce ko wani abu a sana'ar ba za a yi ba?
To ba za a ba. Eh.
Yanzu kayan ba salan mutane ba?
Na ce na hana, yau ba inda za ka, ba za ka fita ba. Yauwa.
Ai kuma ai ba saboda Allah.
A.
Ai ba.
To ka san Allah? Wallahi in ka fita, ka tafi kasuwan nan ko Allah yau ranka sai ya mugun ɓaci, dan sai ne maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin na iya ba a rayuwata.
Yanzu shi kenan kuma sana'a ta lalace kenan?
Ta lalace in dai ta yau ce. Yauwa ka zauna ba inda za ka ba. Ba za ka fita ba.
To amma ni abin da ke so in
Yaya? Akwai wani bayanin ne?
a ba komai.
To.
Ba. Na ce ba komai ko kuma.
To ni me na ce maka? Me ka ji na ce? Wallahi ya ishe ni haka.
To.
Ya ishe ni haka.
Shi kenan yanzu kenan ka kuma asara.
Na ce ya ishe ni ko? Ya ishe ni haka fa. Ta. Shi kenan.
To bincika muciya.
To me damuwarka da ita wai? To ya wale.
Ah, ya
Ina zuwa?
eh? Ah. Ai zan can kasuwar.
Za a tafi rashin gaskiya dai.
Wannan rashin gaskiya wannan magana kasuwa kuma rashin gaskiya? Me ga magana rashin gaskiya kuma a ciki?
To me na san da a cikin gidanka mai gida zai fita daga gidan shi maimakon iyalin shi sarako shi zai fita. A'a kana sadab sadab zaka fita kamar wani wanda ka zo ɗauka wani abu.
Ba nuna wannan sanda saboda Allah ba jiya ba nuna sanda ba. Za ka baka kana motsa jiki ne ba.
Haka din? Haka ake motsa jiki?
Eh? To hajiya saboda Allah ba za ki fahimta dan gani ba ko ya dai yake saboda Allah da Annabi.
Ba zan fahimta ba Alhaji, saboda duk amsar da kake bani kana ganin ka an ga mara gaskiya.
Me ne na rashin gaskiya ta lamarin ya kuma?
To ina za ka?
Kasuwa.
Ba kasuwa za ka ba.
A
A can za ka ba.
ya zo da wannan shi kasuwa?
Ayo shiga za ka iya yin ta amma ba ta kasuwa ba ce.
Hajiya da Allah da Annabi ko da zaka jarraba.
Zance za ka ko?
Wannan zance na. A ka zo yanzu zance? Yanzu abin da ke so ke da Allah da Annabi mu tafi ni mu je ki gani idan ki abin da ya kasuwa.
Da ni kuma za a tafi kasuwa?
Eh mun saboda ki gani mana.
Ana zuwa da mata ne?
A to mu zuwa cikin gida ba zai tafi kasuwa gaba ɗaya ba, ba shi kenan ba. Ko ke nan ni na baki da matan Allah na jarraba daga nan zuwa nan ta kake sanda to zaka kafa ki ta miki.
Ni ba haka na san ana motsa jiki ba.
To zan je da kasuwa sai na dawo dai kurum. Eh sai na dawo dai kurum kuma na kaya suna nan kuma ya asara ba bai kamata ba.
To wai asara na ce a yi ni?
To ba kasuwa ba kenan.
Za ka je kasuwa, amma ba haka ake zuwa kasuwa ba.
To to shi kenan.
A gidan kowa ba haka ake zuwa kasuwa ba.
To sai na dawo. Kasuwa.
Ka tafin kenan.
Eh sai na dawo kan kasuwa. Mutum zai fita sai masa ya masa wani bakar gari mu tafi mu tafi mu tafi dala mu tafi dala kan to mu tafi mu tafi.
Ba fa suna na haƙarƙari ba. Na ce ma Bakari suna na fa. Mu tafi na.
Kan shiga da mutum muna.
Ba ka gani ne?
Ha wani kuma wani da ganye a mota.
Ai dai in ka ga ganye a jikin kaya Kadara to ko na sayarwa ne ko kuma yajin aiki ake. To yajin aiki nake yi.
Yajin aiki?
Eh.
Kuma sai kamfani ko gwamnati?
Gwamnati ne mana, inda kake aiki ana na gwamnatinka. Kuɗi na na wata 3 da suka wuce ai baka bani ba. Ba albashi ba, kuɗi, akwai kuɗi da muka yi magana ko ka manta?
Zan baka akwai cire ganye Allah da.
Ka iya motar ne, in ka iya tuƙa mu tafi.
Umma.
Ya aka yi?
Ya ce fa bai kwana a gidan nan ba. Dudduba ya Jibril ba mu san ina yake ba. Ɗakunan nan duk na dudduba baya nan, kuma na duba ma ɗakinsa ma baya nan.
To amma shi mai gadin me yasa tun jiya bai gaya mana ba da daddare?
Shi ne ni ma ban sani ba.
Ina Sule?
Kamar ya fita ko yana ciki. Ni duk na rikice wallahi wajen neman yaya Jibril, ba mu san ina zai shiga ba.
To na fahimci abin da kake nufi, kuma ne magana kuɗi. Ina zuwa tukuna. Ba yanzu na fito da hello?
Alhaji ka fa dawo gida fa ba lafiya. Akwai matsala fa a cikin gida na ce maka.
An dawo ga yi ne kuma.
A'a, to na gaya maka akwai matsala ka dawo.
Wai wa kake faɗa nan ne?
To ban ma ina cikin haraba ga nan ga nan ga nan.
Ai na san sai ita ai.
Haba. Baka gari fito da ganye mu tafi.
Na fa ce ba suna na haƙarƙari ba.
To.
Dadi ne?
Eh. Je kira min Sula. Je ki gani ɗakin nashi yi sauri. To shi ko Jibrin ina ya je ne? Tun jiya a ce ka fita, ni tun da rana dama fa ban gan shi ba, bai ƙara dawowa gidan nan ba.
Na fita wani ba lafiya.
Ya za ka yi haka za ka koma?
Haba da Allah.
In ka shiga dai ai ba zagin za ka yi.
Ina zuwa ina ga zuwa.
Ai iyakacin ka nan dai ko? Alhaji a fito lafiya. Ha haka kawai in ba haka nake maka ba wallahi basarwa zai wallahi.
Mun yin abai dan ana da ni ba za ba da kasuwa ba kuma shikenan kullum a riƙa kira ta waya kuma ana nema a matsayin rayuwa ta ana da annabi.
Amma dai tun da ka ga na kira ka ai kamata ya da ka zo ka tambaya ka ji menene yake faruwa. Kai kwata-kwata na lura da kai rayuwar da ka saka a gaban ka kawai ita ce rayuwa, baka damu da rayuwar iyalinka ba Alhaji.
To kuma ke gaban ki kullum babu da ke buƙata wurin ranar kasuwa sai ba ni dai kawai zuwa a gida saboda Allah.
Ni fa ba magana zuwa kasuwa nake maka ba. Jibrin fa bai dawo gidan nan ba tun jiya da ya fita da rana.
Sai me dan ana da annabi dan ana jiburburin kuma